لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Za mu ɗora kan karatunmu na littafin Alfatahun Rabbani fi ma ya hataji ilaihi al-murid Tijani na Muhammad bin Abdullahi bin Hussein Shafi'i. Na'am. Za mu tashi inda yake cewa wa amma inkaru qaulihi radiyallahu ta'ala anhu a amarun nasi kullaha zahabat majanan har zuwa ƙarshe. Wa qawluhu qala li sayyidul wujud sallallahu alaihi wasallama anta min al-aminina ila shi ma har zuwa ƙarshen faɗin. Wa qawluhu al-marratul wahidatu min salatil fati ila wa huwa nashi'un min tawahhumihi min al-maqalati al-ula anna ashaba hadhihi salati
أفضل من الصلاة
mu'allilan
ذلك بأن الاستثناء في خيار العموم.
Yawa, to kamar yadda aka sani a cikin wannan babi, shi mai littafin yana kawo irin inkaran da ko musu ko itirabat da wasu suke yi game da sha'anin wato abin da ya shafi bariƙa ko kuma abin da ya shafi janabi na Maulana Shehu Tijjani. To in ya kawo abin da masu inkari suka yi magana, to sai kawo amsa akan wannan abubuwan. To shine yake cewa amma inkarin faɗin shi mai inkari da yake cewa can faɗinsa da ya kawo cewa a amarin nasu kullaha maj
ذهبت مجانا.
Yawa, ƙarasar shine yake cewa illa ashabu fatil ma ugulaka ko yake cewa dukkanin rayukan mutane ya tafi wa ma'ana babu komai.
نعم.
To kaga nan wajen yana daga cikin gurare wanda Shehu a nan ya gaya mana, yake cewa Shehu Muhammadu Gibrima Allah ya ƙara masa yadda ya gaya masa, ya ce wannan ba faɗin Maulanmu Shehu Tijjani ba ne, cewa amarun nasu kullaha zahabar majanan illa ashabu fati lima ugulaka. Ya ce Shehu Maulanmu Shehu Tijjani bai faɗi wannan magana ba, ya ce haka Shehu Gibrima ya gaya masa. Yake cewa ma har ya gaya masa ma faɗin kowane ne daga cikin wanda suke magabata. Shi yasa so da yawa ba kowane abu za a gan shi a rubuce ka karanta ka ɗauka haka yake ba. Yawwa, abubuwan yana buƙatar bahasi kuma yana buƙatar kowane abu a je a tambayi ahalan abun tukunna a jiya abu yake. Ba kawai da ka ga abu a rubuce za ka ɗauka karanta ka ce gashi gashi haka. A shi sha'anin abubuwa na addini ba a masa karan tsaye haka. Dole sai an tambayi su ahalan abun tukunna, an ga an fahimci irin ƙa'idodinsu da irin isdahatu nasu da sauran abun da suka shafi irin wannan. Na'am, muje.
وقوله قال
To kaga ko a nan ma faɗin mai inkari akan wannan, kaga baya buƙatar wani amsa akan wannan ko, inda gashi mun yadda su manyan suka faɗa. Yace da kuma faɗin su da yake cewa shu qala li sayyidul judi sallallahu alaihi wasallama anta min al aminina har zuwa ƙarshen magana, shi ma zai kawo amsa akan wannan.
إلى آخره. وقوله
Da kuma faɗin sa da yake cewa
إن الرسول
marraɗi na salatul fati, shi ma zai kawo har zuwa ƙarshen magana da ya kawo, shi ma zai kawo magana akan sa nan gaba.
وهو ما
Na'am.
أن هذه الصلاة أفضل من الصلاة مؤللا ذلك بأن الاستثناء
To kaga ya ce wannan yana faruwa ne ta wato shi wahamin shi mai inkari daga wannan faɗi cewa ma'abota wannan salati wato su ne mafifici, wato mafifici daga abin da yake ba shi ba, ko kuma a ce abin da ya nufi wannan ko na ibadu haka. Ma'allalan zalika yana mai kawo dalili akan haka. Muje.
Da annal istis domin shi al-istisna'u miyarul umum, shi togo shine ma'auni na gamewa.
الاستثناء من خيار الأمور.
Yawwa, in an zo da abu wanda ya game akan abu, to ana duba tukunna. Yawwa, ba in an zo da abu kamar ya game, kamar faɗin Allah da yake cewa kullu shay'in halikun illa wajhahu, ga kaga abu ne kullu ta zo a ciki, to za a duba a gani hankali bai toge wani abu ba. Yawwa, akwai abin da za a kawo shi amma hankali ya toge wani abu, gashi haka an yi umumi, ko kuma wani abu akwai wani faɗi da ya zo ya toge wannan abun, to duk ana izina da irin wannan.
وفي المقالة الثالثة
A cikin magana ta biyu kuma,
أن كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم رضي الله عنه في قوله أصحاب الأخلاق
na'am, na'am, can faɗin shugaba alaihi salatu wassalam yadda ya zo daga Shehu Tijjani, faɗinsa da ake ce masa cewa ashabuka ashabi, sahabbanka sahabbaina ne.
يقتضي الكلام والمعصية
Shi mai inkari wanda bai sani ba sai ya ce wai an daidaita sahabbansa da sahabban shugaba, wanda kuma ba haka ba ne, ba haka ake nufi ba. Wanda Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu wato da kansa yake cewa wato su sahabbai da za ka wato kwatancin irin aikinmu da aikinsu kamar irin duruwa, irin tsuntsun nan ne mai tsananin gudu, kamar ka ce irin jirgin nan 747 da kuma kiyashi, ai ba za su daidaito ba. To haka ba za ka iya ɗauko aikin sahabbai ka haɗa su da wasu ba. To shi mai inkari in bai fahimta ba sai jirawa kan su bayan Allah, wanda kuma ba haka ba ne. Na'am.
ومن المسألة الثالثة أن صلاة الفاتح هو من القرآن وهذه وهو
Na'am. Ka gani wasu kuma sai su dinga zaton cewa wai kamar an fifita wani abu akan Alƙur'ani ko Salatul Fati, wanda shi ma ka ga ya ce wannan wahami ne wanda yake ɓatacce. Sai ka duba ka gani, Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ba shi da abin da ya fi Alƙur'ani. Wanda in ka duba a tasowar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, tun yana shekara 7 ma ya haddace Alƙur'ani, kuma babu wani abu da ya lizumta wa sahabbansa kamar Alƙur'ani, wanda ya ce dole sai ka riƙe shi. Inda muna da wani abu da ya fi Alƙur'ani, to da za a ga mun riƙe shi fiye da Alƙur'ani. To amma sai ba a gani ba, su shugabannin namu ba a ga wani abu da suka riƙe wato suke na auradu kamar Alƙur'ani ba. In ka duba Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, ko a cikin halin tafiya ko a cikin halin gida, gashi mahaddacin Alƙur'ani ne, amma an ce da'iman hadimin sa Shehu Sani Awwal yana riƙe da musafin sa na Alƙur'ani, duk inda zai je akwai Alƙur'ani a tare da shi. Kuma duk inda zai je, in ba majalisi ake ba, ana wa ƴan uwa nasiha ko ana jan carbi, to za ka samu Shehu karatun Alƙur'ani yake. Wannan haka halinsa yake a cikin mota, a cikin jirgi, da'iman cikin Alƙur'ani ake. To saboda haka yanzu wanda ka tabbatar ga yadda halinsa yake, ga yadda ɗabi'arsa take, sai a zo da wata magana da ta saba da halinsa a fahimtarka, ai ya dace ka kula da wannan magana ko? Yawwa, to yawanci rashin fahimta ne, ba a fahimtar yadda shi zancen yake da yadda wato zubin zancen yake, ba wai haka ake nufi ba. Yawwa, ba inda aka ce a cikin dukkan littattafan ɗariƙa aka ce Salatul Fati ta fi Alƙur'ani, ba inda aka faɗa haka. Yawwa, rashin fahimta ne, ba a fahimci yadda abin yake ba ne. Ko can nan da ya kawo yake cewa annal marratul wahidata bi sitti mi'at, yake cewa annal marratul wahida, marra ɗaya ta auni kamar wato hatama 600,000. Abin da yake nufi ai ya kasa mutane ne gida uku. Na farko, mutum ne yake ta hidima Alƙur'ani, yake ta hidima Alƙur'ani, amma kuma ya san ma'anarsa, bacin sanin ma'anarsa yana tsaye akan dokokin Ubangiji. Kaga wannan sai shi ya ce wannan babu wani abu da zai karanta da ya kai abin da zai samu cikin Alƙur'ani. Wannan ya tsaya yi hidimar Alƙur'ani ya fiye masa komai.
Na biyu kuma sai ce shi kuma yana ta karatun, yana ta karatun, bai san ma'anarsa ba, amma kuma yana tsayawa akan dokokin Alƙur'ani daidai gwargwadonsa. Ya ce to shi ma wannan ya tsaya ta hidima Alƙur'ani ya fiye masa komai da komai. Sai ya ce na ukun shi kuma gashi yana hidima Alƙur'ani, kullum karanta shi yake, amma dukkanin wani sabo yana zuwan masa, baya kiyaye dokokin Ubangiji, baya kiyaye dokokin Ubangiji, da'iman cikin barna yake. Yace to wannan yana karanta Alƙur'ani amma Alƙur'ani yana tsine masa, saboda duk ayar da ya zo, duk ayar da zai zo ya karanta yana gashi kuma ba daidai yake yi ba, duk karatun ya cika cikin lahani, yana canja ma'anonin Alƙur'anin, wato kuskure wanda yake fashi yake yi, ga kuma zakkewa duk wasu saba Ubangiji yana zakkewa, amma kuma gashi kullum cikin karatu yake yi. To wannan ake magana, wato ya tsaya yayi salatin shugaba sallallahu alaihi wasallama ya fiye masa da yayi Alƙur'ani sauka 600 ko 600,000, ya fiye masa wannan. Saboda duk sanda ya karanta Alƙur'ani daɗa nisa zai da Ubangiji. Kuma abin da zai tabbatar ma ga haka a cikin hadisin Bukhari, kaga wato yana nan ya kawo shi, hadisin Ibn Umara, wanda Jibril ya zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, suka tafiya da shugaba sallallahu alaihi wasallama, da suka tafi akan hanya kaga sun ga wani mutum wanda mala'ika yana tsaye a kansa da katon dutse a kansa, sai ya buga masa, sai kansa ya tarwatse, sai kan ya dutsen ya gangare, sai mala'ikan ya je ya dago, kafin ya dawo kan nasa ya haɗe. Haka za a yi masa har rana alkiyama. Bayan shi kuma ya ga wasu, kaga da shugaba yake tambaye Jibrilu wannan fa, sai ya ce wannan shine ƙari, yana karatu amma kuma ya haddace Alƙur'anin yana yi, amma baya tsayawa da haƙƙin Alƙur'anin, au kama ƙala, ko ya fahimci makamancin haka, baya tsayawa da haƙƙinsa. Yawa, to wannan ne ya tsaya ya hidimar salati ya fiye masa yayi salati, ya fiye masa yayi hatama ko da ta kai 600,000 ne. An fahimci yadda abin yake? Yawa, to wannan shine. Yawa, saboda duk sanda ya karatu zai ƙara nisa ga Ubangiji ne, saboda dukkanin wata muhalafati da ke ta haddodin Ubangiji yana yi. Yanzu kamar irin 'yan ta'adda masu yin ta'addanci, suna karkashe mutane, suna menin, sai ka same shi kuma kullum cikin takara yake yi. Domin amfanin takarar nasa da yake yi, kullum kana zubar da jinin al'umma, kana cutar al'umma, ko masu wawurin dukiyar al'umma, suna gallazawa al'umma, amma kuma kullum karatun Qur'ani yake yi, kuma ya buɗe littafi yana tafsiri, amma kuma kullum gallaza al'umma yake, duk wani sako yana yin sa. To kaga wannan shi ma yana yi, ya san akwai magana. Yawa, to irin wannan ne aka kawo cewa ka tsaya kai salatul fati lima agulaka ya fi kai hatama 600,000, saboda yin wannan zai janyo ma nisa ga Ubangiji da fashin Allah. Da yawa mutum yana kanta Alƙur'ani amma Ƙur'anin tsine masa yake yi. To saboda haka sai mu tsaya mu kula abin fa da ake nufi kenan, amma sai aka juya magana, sai ake cewa ai an ci ga salatin, muna salatin wanda ya fi Alƙur'ani. Wannan ba haka ba ne. Na'am.
إذ يرد الأول أن الكلام من الآن المراد به الخصوص.
Yace ana juyar da magana ta farko cewa wannan zance ne wanda yake gamamme, amma ana nufin wato keɓewa a cikinsu, keɓantaccen zance ne.
والقرينة المخصصة الأحاديث السابقة.
Yace ƙarina wadda ta keɓance wannan shine hadisan da suka gabata.
قوله صلى الله عليه وسلم:
Kamar faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama da yake cewa
لو أنفق أحدكم مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصفه.
ya ce da mutum ɗayan ku zai ciyar da kwatancin dutsen Uhudu na dinari, sahabi ya zo ya ba da kamar mudu ɗaya, to nasa ba zai kai na sahabin ba. Yawwa, ba zai kai nasa. Wannan kusan a kwatance ne, amma abin ya fi haka, abin ya fi haka. Darajar sahabi ba karama ba ce mala. Yawwa, da za ka yi shekara 1000 in dai kai ba sahabi ba ne, to ba za ka yi darajar sahabi ba. To wane mutum sahabi wanda ya ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya sadu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wane mutum?
Saboda kamar yadda kullum muke faɗa, ganin shugaba sallallahu alaihi wasallama kawai in dai kana mai imani wata ibada ce wadda ba za a kai mata ba. Kawai ganin zatin manzon Allah ibada ce wadda ba za a iya cin mata ba. Abin da ya ba su wannan daraja kenan, ganin zatin manzon Allah shi ya ba su wannan girman da ɗaukakan su sahabbai. Na'am.
محل قولهم الاستثناء معيار العموم.
To kaga mahallin faɗin su al-istisna'u mi'yarul umumi, kamar yadda muka yi bayani ko malam taqum muddan dai ba a samu wata ƙamina da take wato nuna akan wa takhsisin abin ba.
قرينة على التخصيص كما هنا.
Kamar yadda muka bayani, in an zo da abu wanda yake gamammi, to ana duba a gani wani ma'akulin abu ko wani mafhumi bai keɓance wannan abin ba.
وكقوله تعالى:
Ya ce kamar faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala,
كل شيء حادث إلا وجهه.
dukkanin wani abu da yake Allah yake cewa kulli shay'in halikun illa wajahu, komai da ka gani mai halaka ne, mai mutuwa ne, illa wajahu, in ba zatin Allah ba.
وغير ذلك.
Da wani wannan.
لأنهم أخرجوا من الشيء الحادث الجنة وسكانها
To amma malamai a cikin nan wajen sun fitar da aljanna da mazauna aljanna. Aljanna tana nan a yanzu ɗin nan tana nan, alqur'ani ya ba mu labari.
والأرواح مع وجود الاستثناء.
Da kuma rayuka su ma suna nan tare da kuma da samuwar istisna'i. Akwai rayukan bayan Allah da su gabata, amma kuma su ma suna nan, amma kuma sai kullu ta zo.
حينئذ فلا يتوقع متوهم مساواة أحد كائنا من كان الصحابي فضلا عن تفضيله عليه.
Yace don haka wani mai zato kada yi zaton daidaita wani duk yadda ike, a ce ka daidaita wanda sahabin manzon Allah, in dai ba sahabi ba ne, ba annabi ba ne, to kada ka kakka kuskura ka daidaita wani tare da sahabin manzon Allah. Wannan faɗi ne na Maulana Shehu Tijjani. Daidaita shi ma fadalan an tafdilihi alai, balantana kuma ka fifita shi kan sahabi, daidaita shi ma kada ka yi.
تفضيله عليه. بل ثبت أن كل صحابي من الذين بلغوا الدين مكتوب في صحيفة.
Ya ce bari ma dai ya tabbata cewa kowane sahabi daga cikin waɗanda suka isar da addini, a cikin ayyukansa an rubuta masa dukkanin ayyukan wanda za su zo a bayansa.
على أن غرض الشيخ رضي الله عنه من هذه المقالة إنما هو حث الناس على الاكثار من الصلاة على
Ya ce to bari dai shi abin da mai littafin ya ce, wato manufar Shehu a cikin yin wannan maganar don ya kwaɗaitar da mutane ne akan yawan yin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama da hadhihi sigatu, da wannan siga, don jin kai gare su saboda abin da ya gani na irin farlar da yake cikin yin wannan salati, saboda salati ce wadda ta dukkan cikinta salatul fati za ka samu sunayen shugaba ne sallallahu alaihi wasallama a ciki.
رحمة بهم ما رأى فيها من الفضل.
Yawwa, to kaga wannan ya kawo yana jawabi akan wannan faɗin da yake cewa amarun nasu kullaha zahabar majana, wanda kuma mun yi bayanin nan a nan Shehu ya gaya mana, ya ce Shehu Jibrilu Allah ya ƙara musu yadda ya gaya masa, ya ce wannan faɗin kullun nasu zahabar majanan illa wato amari ashabu salatul fati da ma agulika, ya ce wannan ba zancen Shehu Tijjani ba ne, ya ce haka Shehu Jibrima ya gaya masa lafazan bi lafazan. To kaga in muka ɗauki wannan zancen ma duk wannan bayanin ma ba sai an yi shi ba, in ma an yi shi to ga fuska ga hujja ya kawo, in ma to balantana kuma an gaya mana an ce ba Shehu ne ya faɗe shi ba. Yawa za ka iya ganin abu a rubuce, yawa za ka iya ganin a rubuce, tunda dukkanin abin da ake rubuta da na ba su shugabannin su, almajiransu ne suka rubuta, almajiran almajiransu, za a iya samun haɗari. Yawa za a iya samun haɗari ko wani wahami ga wani. Na'am, ba wanda ya kuɓuta gabarin ko kuskure ba in ba annabawa ba. Na'am.
ويرد الثانية أن الغرض من قول النبي صلى الله عليه وسلم.
To alhamdulillah, mu tsaya a nan wajen.